Sakamakon wannan kukan. Faqalat Aisha, sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda sai ta ce, gafara Allahu li Abi Abdurrahman, Allah ya ji kan, Allah ya gafartawa baban Abdurrahman, alkunyan shi sai na Abdullahi dan Umar kenan ko, ta ce Allah ya gafarta masa. Amma innahu, kaji yadda sahabbai suke mu'amalantan junansu wajen mu'amala na ladabin saɓani ko ladubban saɓani. Mutum ya faɗi abin da kai ka san ba haka ba ne, a musamman abin da ya shafi addini, ya kamata ya zama a komai muna koyi da sahabbai ne, muna kallon rayuwar sahabbai. Shi yasa suke cewa duk wanda baya kallon rayuwar sahabbai cikin da'awa, cikin karantarwa, to shi kuma wannan ba zai haƙƙaƙa zamowa cikakken da'iya ba. Kaga a nan sai da Aisha ba ta yi wani lafazi na suka ga shi Abdullahi dan Umar ba ko Sayyidina Umar, a'a, sai ma da ta fara mishi addu'a, gafara Allahu li Abi Abdurrahman, ko irin na faɗin Allah Maɗaukakin sarki a wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na afallahu anka, jazakumullahu khairan, afallahu anka lima azinta lahum, afallahu anka lima azinta lahum, gafara Allahu li Abi Abdurrahman. Allah ya ƙara musu yadda. Wato rayuwar sahabbai tana da daɗin gaske in mutum yana karanta yadda suka mu'amalance junansu. Amma idan irin yanzu ne wani malami ya faɗi wani abu da ba haka ba, kawai shi kenan wani sai ya zo shi ma sai ya kafa waye shi ko sai ya ce ku kunna min data kawai, sai ya ce wannan malamin ƙarya yake yi, ga hujja, ga hujja, raddi zuwa ga wani. Ka san yanzu duniyar raddi ake ciki ko mimbar, har mimbarorin juma'a yanzu ana amfani da su wajen irin waɗannan abubuwan da sun saba ma ƙa'ida na da'awa. Irin dai abin da ake ciki yanzu kamar yadda kowa ya sani. Ta ce innahu lam yakdhib, ta ce ba zai yi wa annabi ƙarya ba, ma'ana ta shaide shi cewa ba zai yi ƙarya ba, ma'ana wannan abin da ya faɗa ba ƙarya ba ne. Walakin nahu nasiya, ta ce ya manta ne. Kaga a can ta ce wahima, nasiya a nan. Au aqta, ta ce ko kuma ya ɗan kuskurewa siyaƙin da yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, shi kuma mantuwa da kuskure ɗabi'a ne na ajizanci na ɗan adam ko shi kuma wannan magfur. Manzala sasan ya faɗa a hadisi, inna Allaha tajawaza li an ummati alme alqata wan nisyan, ko Ubangiji ya yafe min, ya min afuwa, ya ɗaga min kafa ga abin da al'umma ta suka yi na kuskure ko na mantuwa, alqata wan nisyan. To kaga sai ta ce ko dai ya manta ko kuma ya kuskure, in mantawa ya, in kuskurewa ya, duka magfur, babu ganganci a ciki. Walakin nahu nasiya aw aqta, inna ma marra rasulullah, ta ce abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wuce ne a wajen wata bayahudiya da ta rasu ana mata kuka. Faƙala sai ya ce innahum la yabkuna alaiha, sai ya ce ikon Allah suna mata kuka, ita kuma wa innaha la tu'adhab fi qabriha, tana ce ana narka mata azaba a cikin kabari, su kuma ga suna mata kuka. Wato labari ne manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da. A fahimtar sai da Aisha wannan hadisin na almayyitu yu'adhabu bi buka'il hayy ko yu'adhabu bi buka'i ahlihi alaihi, ba babu hadisin kwata-kwata ba ne a waɗannan aqwal din na sai da Aisha. A'a, waɗanda suka rawaici hadisi ne, duk da malamai da